Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Zancen zuciya ai fuska aka tambaya. Kin yi daban da su in suka ganke su sunkuya. Mata sun sani wasu nake ce gimbiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Alamin ya kalli Safiya. Yana son yin magana sai kuma ya shiru. Ita ma ta lura da hakan. Shi yasa ta ce, "Komai kaga ya faru da bawa ƙaddara ce da kuma jarrabawa ta Ubangiji. Mu jure mu ci gaba da addu'a, mahaliccinmu yana tare da mai haƙuri, komai zai wuce." Ya gyaɗa kai sannan shiru ya gifta na tsayin lokuta. Safiya ta ce, "Ya Amin, ni zan faɗa wa Darling da kaina kuma na san za ta amince insha Allah." Alamin ya ce to kawai, ita kuma ta fice daga ɗakin. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Darling na ɗakin ta tana karanta wani English novel. Safiya ta tura ƙofar bayan ta yi knocking. Darling ta tashi da murmushi akan fuskarta. Safiya ma ta ƙaraso tare da faɗaɗa murmushin kan fuskar tata. Safiya ta zauna, Darling ta ce, "Anti Safiya, ai da baki zo da kanki ba. Idan kika sa aka kira ni ma ai zan zo." Safiya ta ce, "Darling, karki damu, duk ɗaya ne ai. Maganar da na zo miki da ita na da matuƙar muhimmanci ga rayuwarki da kuma rayuwar ɗan uwanki. Ina fata baki ɗauke ni matsayin bare a cikin ku ba." Girgiza kai Darling ta yi ta ce, "Haba Anti Safiya, kar ki ce haka dan Allah, wallahi ban taɓa sawa a raina ke bare ba ce." Safiya ta ce, "Ya Amin ne ya turo ni, da fatan za ki fahimce shi. Na san kin fi ni sanin irin soyayyar da ke tsakaninki da Ya Amin. Kin san yana son ki sosai, kuma kin san ba zai yi wani abu don ya cutar da ke ba." Darling ta ce, "Anti Safiya, ni duk ban gane inda zancen ki ya dosa ba. Ki daure ki warware min yadda zan gane. Ko Ya Amin ya yi wani abu ne?" Safiya ta girgiza kai. "Ya Amin shi da uncle sun yanke hukunci akan ki ci gaba da karatunki a America gurin uncle ɗin. Saboda can za ki fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali." Wani tsallen murna Darling ta yi tare da rungume Anti Safiya ta ce, "Wow, wannan ai labari ne mai daɗi. Wallahi dama ni sam ba son karatu a ƙasar nan nake ba. Kawai dan ina yi ne bisa dole, ba don son raina ba. Bar na je na sami Ya Amin ɗin da kaina." Ta duro daga kan gadon tare da surar ɗan kwalinta ta yi waje. Safiya kuwa ta bi ta cike da farin ciki mara misaltuwa. Yana ɗakin shi a zaune a bakin gado ta same shi. Ta shigo tana mai matuƙar farin ciki. Safiya kuwa na daga bakin ƙofa tana kallon su. Darling ta tsugunna a gaban shi. Alamin ya kalle ta sannan ta ce, "Yaya, ka yi zaton zan iya yarda da hukuncin da ka yanke ne? Haba, ai ko abin da bana so ne zan yarda, balle wannan yana daga cikin mafarkina. A da na ɗauka saboda rashin mahaifina ne yasa nake karatu a wannan ƙasar. Hakan yasa nake sakawa a raina tunda mahaifina baya nan dole na jure ko ma menene, na haƙura ko da raina baya so. Amma yau ka tabbatar min da ba haka ba ne. Ina da ‘yanci ne ma a tawa rayuwar." Ta kifa kanta a kan cinyarta tana shashsheƙa. "Ya Amin, na gode sosai. Hakika idan kana tare da ni ba zan taɓa yin kewar mahaifinmu ba." Shi ma ji ya yi idanunsa sun cicciko, ya daure ya ɗago ta tare da zaunar da ita. Ta kwantar da kanta akan kafaɗar shi. Safiya da ke bakin ƙofa ta share hawaye tana tausayawa rayuwarsu. Hakika uncle shine kaɗai gatan su Alamin a gidan nan. Allah ne kaɗai ya san abin da za a yi musu da uncle baya nan. Tura ƙofar ɗakin ta yi ta shiga tana murmushi ta jawo Darling jikinta. "Ya isa haka, ai wannan abin farin ciki ne." Darling ta jijjiga kai sannan ta share hawayenta tana dariya sosai ta ce, "Anti Safiya, ki taya ni godiya." Tana gama faɗin hakan ta yi waje, a ranta har ta fara tunanin da waɗanne kaya za ta tafi. Alamin ya kalli Safiya ya ce, "Na gode sosai, na gode." Ta yi murmushin nan nata kawai tana kallonsa. Kimanin ƙarfe 10 na dare Safiya tana kwance a ɗakinta. Sai juye-juye take yi, barci ya ƙi ɗaukar ta. Tunanin rayuwarta da ta Alamin kawai take yi. Tabbas kowa da tashi kalar ƙaddarar a rayuwa. Wayau ita ce ta yi aure don ceton wani.
Bayan ita kanta ga yadda tata rayuwar take. Ko menene ribar wannan auren? Ko yaushe zai ƙare? Ya Arfat ne ya faɗo mata. Yanzu idan ya Arfat ya dawo ya ga na yi aure fa, yaya zai ji? Wai ma yana ina ne? Me yasa ba na samun shi? Ko ya canja layi ne? Ko kuma ya bar ƙasar ne? Haka ta yi ta yi wa kanta tambayoyin da ta rasa amsar su. Rintsa ido ta yi na ɗan lokuta. Wani tunani ne ya faɗo mata, ta miƙe ta fito. Ɗakin Alamin ta hanga. Ta ga duk fitilun a kunne, da mamaki ta ƙarasa, ta sa hannu ta murɗe ƙofar. Sai dai bata gan shi a ɗakin ba. Bakin ƙofar ban ɗaki ta je ta ƙwanƙwasa, amma babu kowa. Tunani ta shiga yi, to ina Alamin ya je? Cak ta tsaya a bakin gurin tana ƙarewa ko ina kallo. Guri ne na shan iska dama. Akwai kujeru biyu sai tebul ɗan ƙarami a tsakiyar gurin. Yana zaune a kan kujerar ya kwantar da kanshi a kan tebul ɗin. Ƙasan tebul ɗin kuma kwalabe ne kusan guda biyar. Wasu babu komai a cikinsu, wasu kuma saura rabi. Baccinsa yake yi a haka sosai. Wani abu ne ya tokare mata a wuya. Ta ƙara saƙonsa a matuƙar fusace. Alamin ya buɗe ido a hankali. Ta tsaya a kansa, ta ma rasa me za ta ce masa. Sai kuma ta tsugunna a gabansa saitin fuskar shi cikin murya mai rauni ta ce, "Ya Amin, me yasa haka? Don Allah wane baƙin ciki ne zai saka ka dinga shan wannan abar da za ta lalata lafiyar jikinka, ta tarwatsa farin cikinka da farin cikin masoyanka?" Da ƙyar Alamin ya ɗago da idanun shi saboda baccin da yake ji sosai, ya kalli Safiya a hankali ya ce, "Ban taɓa shan ta ba sai bayan rasuwar mahaifina. Na ji ɗaci, na ji baƙin ciki, haka kuma na ji maraicin rashin mahaifina. Sanda na dawo daga US da murnar zan ga momina, sai na ji labarin da ya ƙara tarwatsa ni. Me yasa momi za ta yi min haka? Ta wofantar da 'ya'yanta saboda abin duniya. Ba na so ko kaɗan Darling ta ji irin baƙin cikin da nake ji. Ba na so ta yi kukan rashin mahaifinmu. Ba na so ta yi hawayen maraici." Safiya ji ta yi wani tausayinsu ya rufe ta. Ta miƙe tare da ɗan kamo shi kaɗan. "Ya Amin, ka tashi ka koma bedroom." Ya sa hannu ya ture ta. "Kina ganin za ki iya ɗaga ni ne? Ke dai kawai ki je ki kwanta, ni ma zan kwanta, kar ki damu da ni." Safiya ta bar shi kamar yadda ya ce, ta yi hanyar waje. Har ta kai bakin ƙofa, ta ga dai ba za ta iya barin shi a halin da yake ciki ba. Don haka ta dawo. Lokacin ya tashi zai shiga ɗakin, ta taimaka masa ganin yadda yake haɗa hanya. Da ƙyar take kamo shi, don har rinjayar ta yake. Dama ga ta ba wata ƙibar arziki ba, duk da shi ma ɗin ba ƙibar gare shi ba. Murɗaɗɗen namiji ne kuma yana motsa jikinsa sosai. Har haki take fitarwa sanda suka iso bakin gadon ta zaunar da shi. Shi kuma yana ƙoƙarin kwanciya kawai sai ji yayi ta faɗo gaba ɗayanta a kan shi. Lokaci guda baccin idon shi ya ɗauke. Ita ma ta zare idanu tana duban shi. Zuciyarta na harbawa da matuƙar gudu. Ashe zoben ya Arfat da ke hannunta ne ya kama wuyan rigar shi. Alamin ya shaƙi ƙamshin Safiya mai sanyin daɗi. Da hanzari ya ɗago ta inda ya yi mata guri a kusa da shi. Ita kuma sai kicikicin cire zoben take. Shi kam ya zuba mata ido tana zaune daram a kusa da shi. Da ƙyar ta samu nasarar fusge hannunta wanda ya kai ga yagewar rigar tasa. Ta yunƙura da sauri don ta tashi, amma ta ji ya riƙe ta gam. A matuƙar tsorace take duban shi kamar za ta yi kuka. "Ya Amin, ka sake ni, zan je na kwanta." Ba tare da ya san me yake cewa ba ya ce, "Ashe baki da nauyi ma, na ɗauka kin fi haka nauyi." Ta yi tsuru-tsuru, tunawa da ta yi cewar Al'amin ba normal yake ba a yanzu. Nan da nan tsoro ya baibaye ta, fararen idanunta suka cicciko tare da ƙara maiƙo sanadin ruwan hawayen da ke taruwa. Ya ci gaba da cewa, "Safiya, ba ƙaramin taimako da ceto na kika yi ba ta sanadin wannan auren. Ina neman duk wata hanya da zan faranta miki rai kamar yadda kika faranta min, kuma zan jure komai don na cika alƙawari. Amma fa akwai abin da ban faɗa miki ba wanda sirri na ne, kuma na san ko na faɗa miki ba zai yi wani amfani ba." Ya yi shiru na ɗan lokuta. Safiya ta juyo sosai duk da ya riƙe ta gam ta kalle shi. "Menene? Faɗa min, wani abu ne haka?" Idonsa a rufe sai kuma ji ta yi ya sassauta riƙon da ya yi mata. Don haka ta miƙe da sauri, a nan ya ɓingire. Ganin haka ya sa ta san lallai bacci ne ya ɗauke shi, ba tare da ya fallasa sirrin nashi ba. Amma za ta tambaye shi ko ma menene za ta ji. Gyara masa ƙafarsa ta yi, ta cire takalman da ke ƙafarsa, sannan ta ja masa bargo, ta kashe masa fitilun ɗakin tana waigensa. Ganin ta fita ya sa shi buɗe idonsa da sauri, ya kunna fitilar gefen gadon don mugun tsoron duhu gare shi.
Ko bacci baya yi sai an kunna fitila. Alamin ya yi murmushi saboda abin da ya sha ba mai bugarwa ba ne sosai. Tun lokacin da Safiya ta faɗo kansa, abin da ta sha ta sake shi. A fili ya ce, "Sanda kika faɗo jikina Safiya, na ji wani maganaɗisu da na rasa gane menene. Sai na kalli ƙwayar idonki wacce ke tattare da tsoro a cikinta. Kina ta kicikicin cire zoben da ke maƙale a jikin rigata. Hakan ya bani wata alama duk da ban tabbatar ba. Sannan na ji ina son ƙara kasancewa da ke ko da na iya wannan lokacin ne. Shine dalilin da ya sa na riƙe ki. Wai me yasa duk lokacin da kike tare da ni nake jin daban? Sai na ji dukkan wani baƙin ciki ya bar ni. Na san ke ma baki da amsoshin tambayoyin nan kamar yadda ni ma bani da su. Sai dai tambaya ta shine, ke ma kina tsintar kanki da jin hakan ko ni kaɗai ne nake jin hakan? Kuma me yasa a baya ban taɓa jin hakan ga wata ɗiya mace ba, sai yanzu da nake dab da rasa kaina da komai nawa, sannan zan dinga yin wannan shirman? Ina ba ma zai yiwu ba." Ya daɗe a zaune yana ta faman tunani, daga bisani ya koma ya kwanta ya rufe kanshi. Safiya ma a sanyaye ta zauna a nata ɗakin. Me ke damuna ne haka? Me yasa bana son ganin shi cikin wani hali? Ina mugun ganin girman shi, ina matuƙar mutunta shi. Haka kuma ina tsoron wani abu ya same shi. Ina takaicin yayi wani abu mara kyau. Ta lamshe idanunta, duk da haka shi ɗin take gani. Ta ƙara buɗe su. Maganarsa ta tuna da yake cewa, ba na shanta sai bayan rasuwar mahaifina. Na ji ɗaci, na ji baƙin ciki, haka kuma na ji maraicin rashin mahaifina. Sanda na dawo daga US da murnar zan ga momi na, sai na ji labarin da ya ƙara tarwatsa ni. Me yasa momi za ta yi mana haka? Ta fantar da 'ya'yanta saboda abin duniya. Safiya ta sauke numfashi, ita kam sam zuciyarta ta ƙi aminta da abin da Al'amin ke faɗi game da momi. Ta ƙi yarda momi ta yi hakan ne saboda son abin duniya, kamar yadda shi da Dalin suka yarda. Ta fi yarda da cewar dai akwai wata maƙarƙashiya, musamman da ta tuna da hoton da ta gani a ɗakin momi. Idan ba haka ba, wani dalili ne zai sa momi ta ajiye hoton malam har yanzu, in dai ta sami irin rayuwar da take so? Ai Hausawa na cewa duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Tambayar anan shine, shin Abba na da hannu akan wannan ko kuma akwai wani sirri na daban tattare da hakan? Safiya ta ɗan yi jim, ta san ba ta da amsar tambaya ko guda daga cikin tambayoyin da ke cikin zuciyarta, amma za ta yi ƙoƙarin samo su da izinin Ubangiji. A hankali ta ja bargo ta rufa, tare da kashe dukkan fitilun, don ita ba ta iya bacci idan akwai haske. Kashe gari Safiya na zaune akan kujerar dressing mirror tana shafawa fatar ta mai sakamakon wankan da ta yi. Ta ji an ɗan ƙwanƙwasa ƙofar. Ta miƙe tare da jawo hijab ta zumbula ta leƙa ta ƙofa. Ganin mai ƙwanƙwasa ƙofar ya sa ta buɗewa ɗauke da murmushi akan fuskarta. Dalin ta shigo ta gaishe ta, sannan ta ce, "Anti Safiya, ya Amin har yanzu bacci yake bai tashi ba, kuma momi ce take neman sa. Tun ɗazun take kiran wayar shi amma bai ɗauka ba. Na shigo na ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsa bai buɗe ba, kuma bai amsa ba, wanda na san hakan ba halayyarsa ba ce." Safiya ta ce, "Kar ki damu, bar na sa kayana na je na duba, kin ji? Ki koma ki huta abinki, insha Allah babu wata matsala." Dalin ta gyaɗa kai da gamsuwa, sannan ta juya ta koma. Safiya ta ɗaga kai ta kalli agogo, ƙarfe 10 na safiya har ta gota. Wannan wani irin bacci yake yi haka? Ta ɗauko kayanta cikin dogayen rigunan da Alamin ya kawo mata. Ta zaɓo wata golden color mai ratsin blue mai ƙyalli kaɗan ta saka a jikinta. Kasancewar tana da ɗan tsayi, ya sa ta saukar mata sosai kuma ta yi mata kyau, ta amshi jikin nata. Har da 'yar jela a jikin rigar ta ɗaure ta baya. Sannan ta ɗauki gyallen rigar ta yafa a kanta. Bayan ta nannaɗe gashin kanta kamar kullum ta fito tsaf da ita. Ɗakin Al'amin ta nufa ta ƙwanƙwasa ƙofa amma bai amsa ba. A hankali ta murɗa ta shiga da sallama. Baya cikin ɗakin kwata-kwata. Sannan ta wuce ban ɗaki. Ta tsaya bakin ƙofar tare da kare kunnenta. Nan ma shiru, ta ƙwanƙwasa shiru. Ta murɗa ta buɗe babu kowa. Hakan ya tabbatar mata baya ɗakin. Ta riƙe ƙugu tana tunanin to ina ya je. Yana zaune yana danna wayar shi, fuskar shi babu wata annashuwa. Momi ta ƙaraso ta zauna, ya sauke wayar ya gaida ta kamar ran shi baya so. Ta yi murmushi wanda ke ƙunshe da tarin abubuwa da fassara kala-kala. Ta ce, "Alaminullah." Momi kaɗai ke kiran shi da wannan sunan. Yanayin yadda ta kira shi ya sa shi ɗagowa ya kalle ta, ta ci gaba da cewa, "Aminullahi, ka kyauta wa Safiya kenan abin da kai mata? Sam ka tubure, ka nuna sam baka son ta, tamkar ba 'yar uwarka ba?
Ko kara ba za ka yi wa Abba ba? Aminullahi, ka canja wallahi. Na so ka auri ɗiyar Abba, sai dai ba zan tarsasa ka ba. Ina maka fatan alkhairi da sabuwar amaryarka. Ya miƙe ya ce, na gode Momi. Har ya juya ta ce, ai ban gama ba. Kamar ba zai dawo ba sai kuma ya dawo ya zauna. Ta ce, amma Aminullah, wanne irin kallo amaryarka ke min? Da alama ma ba ta girmama ni a matsayin mahaifiyarka kuma surukarta. Domin tun da ta zo gidan nan ba ta ƙara shigowa nan da niyyar wai gaishe ni ba. Alhalin muna gida ɗaya da ita. Kana ganin kun kyauta kenan? Laifina ne Momi, a yi min afuwa, insha Allahu zan turo ta. Shikenan dama za ka iya tafiya. Da girmamawa ya ce, na bar ki lafiya, sannan ya fice daga ɗakin. A ɓangaren Sophie kuwa tana ta faman zuzzuba kayan nata a cikin akwatin hannunta, wanda yake ɗaure da robar ƙarin ruwa. Idanunta sun kumbura saboda kuka wanda har yanzu bata daina yi ba. Umma Aliya ce ta shigo ɗakin a firgice, ko kallonta Sophie bata yi ba, ta ci gaba da abin da ke gabanta. Umma Aliya ta ƙaraso gabanta. Me haka Sophie? Ina za ki je kike haɗa kaya? Momi, zan koma wani garin, ba zan rasa samun inda zan je ba, amma ba zan juri ganin ya Amin da wata a rumfa guda ba a matsayin mata da miji. Wallahi Umma, bakin ciki zai iya kashe ni. Hawayen ya ci gaba da tsiyaya tamkar an kunna famfo. Umma, ba ni ce na ɗora wa kaina son shi ba. Ina ƙaunar shi fiye da raina. Zan iya kashe kowa a kan shi wallahi, kuma zan iya kashe kaina. Ta sassauta kukan tare da kwantar da murya. Shi yasa zan tafi na yi nisa ta yadda ba zan tsaya bakin ciki ya sa ni aikata abin da zan yi nadama ba. Wataƙila a kai ni gidan kaso saboda ɓarnar da zan yi dan ba zan yi kaɗan ba. Umma Aliya ma kuka ta saka. Wallahi babu inda zaki je Sophie. Ƙaryar mutum ya sa ki kuka ya zauna lafiya. Sophie ta rungumi Momi tana kuka cikin matsanancin baƙin ciki. Zuciyarta kamar ta fasa ƙirjinta ta fito, ranta na soya, kanta na sara mata. Zaunar da ita Umma Aliya ta yi, ita ma ta zauna sannan ta ce, kwantar da hankalinki Sophie, akwai abin da na tanadar miki. Dole ne yarinyar nan ta mutu. Sophie har wani sanyi ta ji ya ratsa ta saboda farin ciki, Umma ta ɗora. Jiya na je gidan malam ya bani wasu ƙadangaru a leda, kuma ya tabbatar min in dai na saka wa yarinyar nan ko guda ɗaya ne ya taɓa jikinta to tabbas ba za ta rayu ba. Za ta yi cuta ne daga baya kuma ta mutu, ba tare da an gane me ya kashe ta ba. Kin ga shi kenan babu wanda zai zarge mu da hakan. Amma fa akwai sharaɗi. A ɓangaren Alamin kuwa babu walwala a tattare da shi ya ƙarasa ɓangaren nasu. Tana zaune a falo, tana ganin shi ta miƙe ta ƙaraso cike da damuwa. Ya Amin, Momi fa tana neman ka. Ni ma na duba ka ko ina amma ban gan ka ba. Ina ka je haka duk ka sa na shiga damuwa wallahi. Bai kula ta ba ya samu guri ya zauna. Safiya, baki je kin gaida Momi ba tun ranar da aka kawo ki gidan nan. Kusa da shi ta zauna. Na shiga jiya ya Amin amma ba ta nan. Yau kuma kaga na sha'afa da yake ban jima da tashi ba. Darling ke faɗa min Momi na neman ka. Kuma ko breakfast ban yi ba. Ina nan ina jiran dawowarka. Ka je kiranta? Ka san mahaifiya ita ce gaba da komai. Alamin ya sauke numfashi tare da limshe ido. Me yasa Momi take masa haka ne? Kamar ba ta son abin da yake so. Kamar tana nuna masa ba ta son alakarsa da Safiya ne. Ko me yasa hakan? Tashi yayi ya ce, zo mu je. Ba ta yi masa musu ba ta bi bayansa. Dining ya ƙarasa ya zauna yana nuna mata guri, ita ma ta zauna. Da kanshi ya yi serving ɗinsu, ya tura mata nata a gaba. Ki yi maza ki cinye saboda kar su safura su ga kin rame su ce laifina ne. Ta yi murmushi, ta yi bismillah sannan ta soma ci. Shi ma ya soma cin nashi. Sannan ya ce, yanzu haka ma daga gurin Momi ɗin nake. Ajiye cokalin hannunta ta yi idonta na kan plate ɗin. Ya ɗago ya kalle ta. Kina buƙatar wani abun ne? A hankali ta ɗaga idanunta ta kalle shi. Ya Amin, jiya san da ka sha wannan abun, kana son faɗa min wani abu amma kuma baka faɗa ba. Na san akwai wani abu a ranka, don Allah menene? Shiru yayi yana kallon ƙwayar idanunta. Daga bisani kuma ya sauke idon nasa sannan ya ce, girkin ki ne nake matuƙar so, shi yasa nake so na ce ki koya min, amma kuma bana son ki min dariya. Dariya sosai ta yi jin amsar da ya bata, don ta san ba haka ba ne. Amma ko shakka babu ta san wannan ɗin ma gaskiya ne. Sannan ta ce, in dai girki ne daga yau ni zan dinga yi maka da kaina. Kar ka damu kaji. Dukkaninsu suka ci gaba da cin abincin nasu kuma babu wanda ya ƙara cewa wani komai. Sanda suka kammala cin abincin ne ya ce, an jima da la'asar, ki shirya akwai inda nake so mu je, kuma ki daure ki shiga gurin Momi ku gaisa don Allah. Ta amsa masa da to, daga haka ya yi wanka ya fita ofis.
Yana tafiya ta ɗauko gyalanta ta lallaɓa, sannan ta fita. Mami tana falo, Safiya ta tsugunna kusa da ita ta gaishe ta. Da fara'a sosai ta amsa mata, suka ɗan yi hira, sannan Safiya ta yi mata sallama. Mai sauraro, bar mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
In har na ganki ko yaushe murna nake, sam kar ki damu, alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki, Husna ne zan kula da ke. Da sanda kika min nisa ba za na